Tsohon shugaban kwamitin yi wa tsarin fansho na Najeriya garambawul, Abdulrasheed Maina, ya yanke jiki ya faɗi a kotu. Tsohon shugaban kwamitin yi wa tsarin fansho na Najeriya garambawul, Abdulrasheed Maina, ya yanke jiki ya faɗi a kotu. Abdulrasheed Maina ana shari'arsa tun shekara ta 2019. Maina ya yanke jiki ya faɗi a kotu ne yayin da ake sauraron ƙara kan tuhumarsa da ake yi kan almubazzarancin dala biliyan 2. A wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, ya nuna Maina ya yi zama irin wanda ake kira da zama na cin doya yayin da ake riƙe da shi bayan da ya farfaɗo daga suman da ya yi. A kwanakin baya, hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci ta gurfanar da Maina a gaban kotu bisa tuhumar da take yi masa, wato tana tuhumarsa a kan laifuffuka guda 12. Maina ya shafe tsawon watanni 7 a gidan yari, amma tun da aka yi belinsa aka nemi Maina aka rasa. Wata babbar kotun gwamnatin tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin janye belin Abdulrasheed Maina. Kuma kotu ta ba da umarnin kamo Maina duk inda yake. Kuma da ikon Allah a kwanakin nan na baya aka kamo Maina a jamhuriyar Nijar, inda 'yan sandan ƙasa da ƙasa suka tasa shi gaba har zuwa Najeriya domin ci gaba da shari'arsa, bayan da ya tsere daga belinsa da aka bayar a kwanakin baya. Bayan da aka gurfanar da shi a gaban kotu, kwatsam sai ga Maina ya faɗi ya suma. Ana samun irin wannan ɗabi'ar a wajen shugabannin da ake tuhumar su da laifuffuka, kamar su Daniel Fode, shugaban hukumar raya haƙƙin Niger Delta, ya taɓa yanke jiki ya faɗi yayin da ake tsaka da bincike a kan almubazzarancin da ake zargin hukumarsa da yi. Sai tsohon kakakin jam'iyyar PDP, wato Olisa Metuh, da kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 7, ya taɓa bayyana a gaban kotu saman gadon ɗaukan mara lafiya na asibiti. Haka ma Dino Melaye ya taɓa bayyana a gaban kotu a kan gadon ɗaukan marasa lafiya na asibiti a yayin da ake tuhumarsa da laifi. Dino Fayose, wato Ayo Fayose kenan, tsohon gwamnan Ekiti, shi ma ya taɓa nuna yanayi na rashin lafiya a arangamansa da jami'an tsaro. Bello Halliru Muhammad ya yi ministan tsaro tsakanin shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2012. Shi ma ya taɓa bayyana a kotu a saman keken guragu a lokacin da ake shari'arsa. Akwai 'yan siyasa da dama a Najeriya da ke amfani da rashin lafiya domin ƙauracewa zuwa kotu. Wasu daga cikinsu sun haɗa da tsohon gwamnan Adamawa Bala Ngilari da tsohon ministan sufurin jiragen sama Femi Fani-Kayode da tsohuwar ministan albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke. Saboda haka suman da Maina ya yi a kotu ba hujja ba ce a kan shari'arsa, ya kamata kotu ta ci gaba da tuhumarsa kuma a yanke masa hukuncin da ya dace. Mun samu cikakken labarun nan ne daga Hausa Legit da kuma BBC Hausa.
Anna akika fa huwa shatimun laka. Duk wanda ya baka labarin dan uwanka ya zage ka, to shi ma yana zagin ka. A ko shakka babu akwai mutane da yawa da zaka iya samun su suna irin wannan, amma ba su san cewa hakan ba daidai ba ne. An fahimta? Akwai wanda zaka samu a iya fahimtar shi ya ɗauka hakan daidai ne, ya zo ya baka labarin wane da wane ya ce kaza ya ce kaza. An fahimta? Akwai, amma kalilan ne a cikinsu wanda suke iya fahimtar Suke iya ɗaukan abin a matsayin ba su sani ba ne. Amma da yawa wasu wanda suke wannan, in dai halinsu ne yin hakan, to za ka samu a sifa ce daga cikin sifar munafinci. To me yasa ya ce idan aka baka labarin wani ya baka labarin cewa wani ya zage ka, shi ma yana zagin ka? Saboda ka ɗauko labarin wani ya zage ka ka faɗa ka ce wani kaza kaza, bai da wani amfani. Saboda ba abu ne wanda yake da mahimmancin da za ka tsaya ka ɗaga kai ka kalle shi ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Shi da ya je ɗauko ya kawo maka, me yasa aka ce ya zage ka? Saboda ya kawo maka abin da zai baganta maka rai. To wanda ko ya da yanzu tsaya, da wanda zai je kawo maka labarin cewa ya kawo maka labarin da zai faranta maka rai, da wanda zai kawo maka labarin da zai bakanta maka rai, wanne ne masoyinka? Ba wanda zai kawo maka labarin da ya faranta maka rai ba. Wanda zai kawo maka labarin cewa kaza kaza ya faru na faranta rai, a wane sun yabe ka, wane an faɗa alheranka, za ka ji daɗi ai. Da wanda zai zo ya ce ai an zage ka, an ci mutuncinka. Da yanzu me yake so ka yi? Yanzu menene fa'idar ya kawo maka ya gaya maka? Kaga lokacin kana zaman lafiyanka ne, baka ta mahawa baka san sauka ba, kana ta walwalanka, wataƙila kana ta raha da iyalinka, yana zuwa yana kawo maka, yana baka labarin an zage ka, to za ga mood ɗin da kake ciki ya canza, walwalan da kake ciki ya canza. To yanzu wannan amfani ya kawo maka ko rashin amfani ya kawo maka? To kaga waɗanda suke wannan abin, to su fahimci wannan karatun, su fahimci zafin da mutum yake ji lokacin da aka kama cewa wane yayi kaza ya kaza a kansa. To irin wannan abin, musamman almajirai masu wanda suke da manyan malamai, suke ƙarƙashin malamai ko attajirai ko 'yan siyasa, idan kuka ji labari ta suka ko ta zagi, da abin da ya fi dacewa da ku, yadda kuka ji shi ku bashi a wajen. Idan shi ya isa cewa mara kunya ne, ya je gaban shi ya zage shi, ba shi kenan ba, shi ne magana. Ko kuma idan yana yi a gaban ku yana gaya muku kaza da kaza, ai wane kaza da kaza da kaza, sai ku ce mashi wane ba fa wata matsala ba ce, zo mu je in kai ka gaban shi ka gaya mashi, shikenan. Amma wannan babatin da kake matsoraci ne kai, ya nuna cewa ashe iskancin kama kalilan ne ma bai da yawa, ashe kai ba ƙaramin ɗan iska ne kai kenan. Shi ne abin da ya kamata, matakin da ya kamata riƙa da ya fara babatan shi, zo mu je in kai ka gaban shi, gaya mashi, ba shi kenan ba. Ka yi ta da hujja, shi dai kake so, to ba sako za ka bani ba, tare shi gaba da ka gaya mashi. Wannan shi ne abin da ya kamata a riƙa ɗauka. Amma yanzu nan ka zo bayan dai kana haushi, kai matsoraci ne, kai matsoraci ne. Allah ya kyauta. To da aka sai yake cewa a waja'a rajulun ila Ali bin al-Husayn radiyallahu anhu wa faqala, wani mutum ya zo wajen Ali dan Husayn, Allah ya kara masa ya dace, inna fulanan shatamaka, ai wani ya zage ka. Ya zo wajen Ali bin wani bin Husayn, jikan Sayyidina Ali kenan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo yake cewa ai wane ya zage ka, inna fulanan shatamaka, ai wane ya zage ka, wa qala anka kaza wa kaza, ya ce kaza da kaza a kanka. Kun ji ko? Faƙala sai ce masa izhab bina ilaihi, sai ce tashi ka kai ni wajen wanda ya zage ni. Abin da ya mishi kenan, waye zage ni? Wani ne, tashi mu je, tashi ka min jagora ka kai ni wani wanda ya zage ni. An fahimta? Fa zahaba ma'ahu wa huwa yara annahu yantasir li nafsihi. Shi wanda ya kawo gulman yayi tsammanin lokacin da za a tafi da shi a nuna wanda ya gulma, yayi tsammanin cewa Ali bin Hussein zai ɗauka ƙwaƙƙwaran mataki ne kan wanda ya zage shi. Kuna ji? Sai ya tafi da sauri yana jagorantansa dan ya kai shi. Falamma wasala ilayya, yayin da suka isa wajen wanda ya zagin, kala sai ya ce ya akhi. Shi Ali bin Hussein sai ya ce ma wanda ya zage shi din, ya kai dan uwana. Sai ya fara da ya akhi, ya kai dan uwana. In kana ma qulta fiyya haqqan fa ghafara Allahu li. Idan abin da ka faɗi a kaina gaskiya ne, zagin da kamun tabbas laifina ne, akwai laifina a cikin zagin da kai, Allah ya yafe min abin da na yi. Abin da ya gaya mishi kenan, Allah ya yafe min abin da na yi. Wa in kana ma qulta fiyya batilan, idan abin da ka faɗa kuma a kaina ka zage ni ƙarya ne, ban yi ba kuma ka zage ni akai, Fa ghafara Allahu laka, Allah ya yafe maka.